Allah ya sa mun dace. Masaniya, sannan kuma ana yawan maimaita karatu, shine masani. Ana yawan ne maimaita karatun shi, ko ana yawan maimaita hukunce hukuncen. Sai a faɗi hukunci a suratul Baqara, amma sai a sake zuwa Kafi, sai a sake maimaitawa, ko a je wata sura cikin surar Alƙur'ani, sai a sake maimaitawa. Ina fata an gane me yasa Allah ya haka.
Saboda muhimmancin saƙon.
Ai an faɗe shi a wata sura, amma sai a je wata sura a sake maimaitawa kuma iri ɗaya. Me yasa? Na domin a jaddada maka saƙon. Ina fata an gane da kyau. Saboda an gina hanzari, saboda an gina ne an yanke mahanzari. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mun dace. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa laqad atainaka sab'an min al-mathani, al-mathani kenan, wal Qur'an al-azim. Yace wa laqad atainaka sab'an, hakika tabbas mun baka ayoyi bakwai, min al-mathani, wanda ake yawan maimaita karatun su. Wane ne kenan? Fatiha kenan ko? Wal Qur'an al-azim, sannan kuma mun baka al-Qur'ani mai girma. Kaga masaniya, ita Fatiha ana yawan maimaita ta a duk kullum, ko da mutum bai karanta komai na Qur'ani ba, sai ya karanta Fatiha sau nawa? Sau 17. Ko ba zai nafila ba, sau goma sha nawa? Sau 17. Ina fatan gane da kyau. Da ka shi yasa ake kira suna masaniya. To shi kuma nan Allah madaukakin sarki da ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan masaniya, an gane da kyau, ana yawan maimaita karatunsa, ko kuma kace ana yawan maimaita hukunce hukuncen, ko kace ana yawan maimaita jan kunne. An ja maka kunne a ce a in ka ƙara gaba da sai an sake jan an maka can, an ce ka ji tsoron wuta, a kuma ta ce ka ji tsoron azaba, a kuma ta ce ka ji tsoron yin haɗuwarka da Allah, a kuma ta ce haka Allah ke yi ba. A ta maimaita maka sako iri ɗaya da salo daban-daban. Misali, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an ko wala yuqbalu minha hatta shafa'atu wala yuqbalu minha adlu wala hum yunsarun. Ya sake zuwa gaba kaɗan, ya sake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adlu, sai in manta kaɗan, kuma saƙon iri ɗaya, wala yuqbalu minha adlu wala tuqbalu shafa'atu wala hum yunsaruna. Ne sai ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ina fatan gane da kyau. In yanzu sai ce wattaqullaha
A baya ma ce wata kunara.
Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ko wattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Ko ba da da kyau. Sai kaga ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Sai a kira ta maka sako iri da cikin ayoyi bambanta da salo daban-daban, saboda a nuna maka muhimmancin wannan sako ake so ka fahimta. Ina fata an gane, ba kai Allah madaukakin sarki ke rubuta shi ne ma'anar masaniya. Ai sana fihi alwa'du wal wa'id, ana yawan maimaita alƙawari da aka yi na rahama ga duk wanda suka ba Allah, wal wa'id, da kuma gargaɗi da zan kunni ga duk wanda suka saba wa Allah. Ina fata an gane, da zaka ana yawan maimaita wa gairi ma da wurin su. Ta bashe tsoro minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, wanda suke jin tsoron Ubangiji su, idan ana karanta ayoyin za ga fatar jikin su tana kadawa. An gane da kyau, fatar jikin ne tana kadawa saboda tsoron Allah. Shi ne ma'ana taqsha'iru min ay tarta'idu inda zikri wa'idihi. Zuciya fatan jikin tana karkadawa a lokacin da aka ambaci narkon azabar Allah ya tanaji ga waɗanda suka saba masa. Juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatocin waɗanda suke jin tsoron Ubangiji su, ay yakhafuna rabbahum, suke jin tsoron Ubangiji su. Summa talinu juluduhum, sannan fatan jikin tana yin taushi, tana natsuwa. Wa qulubuhum, zukatan su ma tana natsuwa ila zikrillah, idan ana ambatan Allah suna samun kwanciyar hankali, suna samun natsuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ne allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Sai ce ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Yace allazina amanu, wanda suka yi imani da Allah, wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatan suna natsuwa ne in ana ambaton Allah, in ana karanta musu dokokin Allah, ana tunatar da su hukunce-hukuncen Allah, sai su sun ne ta natsu. Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Sai Allah ce ala, ku saurara, bi zikrillah tatma'innul qulub. Ai da ambaton Allah ne, da tuna dokokin Allah ne, da tuna alƙawarin Allah da yayi rahama, da tuna alƙawarin Allah da yayi azaba ga wanda suka saba mishi, da wannan ne zukata suke samun nutsuwa. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Saboda haka wanda suke tsoron Ubangiji su, idan ana karanta waɗannan ayoyin da jan kunni ko na alƙawarin rahama, sai ka ga zuciyarsu suna samun nutsuwa, Saboda ana ambaton Allah a inda zikiri wajibi, lokacin da ake ambata musu alƙawarin da Allah ya musu na rahama idan sun ba Allah. Zalikal kitabu, shi wannan littafi, hudallahi, shiriyar Allah ne, ya hadi bihi man yasha, Allah yana shiryar da wanda yake so. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi kuwa, wa ma lahu min hadi, ba ka da mai shiryar da shi. Ko kana da shi? Da haka duk wanda Allah ya batar da shi, to tafiya shi ta riga ta yi nisa. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Shi yasa a wata rana ka ji Ubangiji na cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadatuhum imana wa ala rabbihim wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. An gane da kyau? Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa su mummune kadai, idza zukira Allah, idan ana ambata musu Allah, in ana karanta musu ayoyin Allah, ana tunatar da su alƙawarin da Allah ya yi ma waɗanda suka bi shi ranar rahama, ana tunatar da su azaba da Allah ya tanaji ga waɗanda suka saba mishi, wajilat qulubuhum, sai zukatansu ta cika da tsoro. Wanda Allah ce wajilat, sai zukatansu ta cika da tsoron Allah. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani. In ana karanta musu ayoyin Allah, sai ayoyin su ƙara musu ne, sai ayoyin da su ƙara musu imani. Saboda su ƙa'idar su ala rabbihim yatawakkaluna, saboda su suna dogaro ga Allah ne. Allah ka samu a cikin masu dogaro ga Allah. Sai Allah ce:
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلكم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: afa man yattaqi bi wajhihi su al'azab yawm al-qiyamah. Yanzu shin wanda ya kare fuskarsa da shiga mummunan azaba ranar tashin kiyama, ya yi sallar, ya kiyaye sallolin farilla, ya kiyaye azumin farilla, duk wata ibada ta wajibi ya kiyaye ta, ya kiyaye na fulfuli, ya yi karatun Qur'ani, ya sada zumunta, ya guri sabon Allah, duk abin da Allah yake so a yi ya yi iya ƙoƙarin shi, duk abin da Allah ya hana ya nisanta iya bakin ƙoƙarin shi. Shi ne ma'ana afa man yattaqi bi wajhihi su al'azab yawm al-qiyamah. Yanzu wanda ya kare kansa, ya kare fuskarsa daga mummunan azabar ranar tashin kiyama, ai ashaddu, shi ne mafi tsananin azaba, bi an yulqa afa man yattaqi bi wajhihi su al'azabi, wanda ai wato ya jefa kansa a cikin mummunan azaba, afwan, wanda ya jefa kansa a cikin mummunan azaba, bai kare kansa daga azabar Allah ba, yulqa bi wajhihi su al'azabi, ya jefa fuskarsa a cikin mummunan azaba ran tashin kiyama, ashaddu, da kansa ya jefa kansa a cikin mafi tsananin azaba, ai bi an yulqa fi nar, ya jefa kansa a cikin wuta, maghlulatan yadahu ila unuqihi, aka daure hannayensa zuwa ga wuyansa, kamar huwa amana, zai nuna wanda ya yi imani da Allah, ya bi dokokin Allah, zai zama daidai bi dukulil janna, tunda shi ne shiga aljanna, zai zama daidai misali ne faɗa wancan ya jefa kai shi a cikin azabar Allah, wannan kuma ya yi imani, duk abin da Allah yake so ya yi domin ya nisanta kashi da azaba, sakamakon zai zama ɗa. Wakila sai aka ce, sai a ce musu, wakila mai galibi, sai a ce ma azzalimai al-kuffar, kafirai, zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗani wato sakamakon abin da kasance kuna aikatawa, ai da za mu shi ne ainihin sakamakon sa. Kafara alladhina min qablihim, ai waɗanda suka gabace su ma sun karyata rusulun, manzannin su, bi itiyamil azabi, wajen zuwa da azaba, fa tahumul azabu, kuma azaban ta zo musu, min haisu la yashuruna, ta inda ba sani ba, min jihati la yaqtiru bi balihim, ta yadda tunanin su ma bai kada ba, hankalin su ma bai kai gurin ba, ta nan Allah ya kama su. Ina fata an gane. Saboda haka idan mun duba za mu ga annabawa da yawa sun yi da'awa, mutanen su kuma sun bijiri, amma Allah madaukakin sarki ya gammara mutanen, kuma Allah ya tsiratar da annabawan. Ina fata an gane. Kenan kare ta wanda suka yi ta musu amfani, sakamakon ya musu kyau. A waɗanda suka yi imani da annabawan, suka bi annabawan, An tsayar da su ko ba tsayar da su ba? Yanzu imanin su da aikin su mai kyau ya musu amfani ko ya musu amfani ba? Kenan tun a duniya sun ci gajiyar abin da suka yi na bin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa za ka hum Allah da kizya, sai Allah ya dandana musu azaban kunyata, azul wal hawa, shine wato kunyata da kuma kaskanta. Mina maski, waɗansu an shafe halittar su aka mai da su birai, waɗansu an mai da su gugun, wato mugun dawa, wasu aka mai da su alade, an gane, wala qatli, waɗansu kuma aka kakkashe su, wa gairi da waninsa, fil hayatid dunya. Wato an ɗanɗana musu azabar kunyata a rayuwar duniya. Amma kuma duk da haka, wal azabul akhirati akbar, azabar lahira ita tafi girma. Law kanu ya'lamun, law kanu, da sun kasance, almukazzibuna, masu kai ayoyin Allah, ya alamu, da sun kasance sun san azabaha, da sun kasance sun san azaban da Allah ya tanaji, ma kazzabu, da ba su karyata manzannin su ba. Da sun san irin tattalin da Allah ya yi na azaba ga waɗanda suka karyata annabawan su, da ba su yi karyata ba. Shi yasa Allah ya cewa fa kullun akhadna bi dhanbi, kowannen su mun kama shi da laifinsa, da irin rashin kunyarsa, da cin mutuncin da yawa annabawa, da fito na fito da yi da annabawan Allah, kowa mun kama shi da irin laifinsa. Sai ce faminhum man aqraru sayha, ko faminhum man arsalna alaihi hasiba, faminhum, daga cikin su, man arsalna alaihi hasiba, ko da muka aika masa iska saka halaka su. Wa minhum man aqraru sayha, cikin sako da muka aika musu da tsawa. Wanda aka aika musu da iska su ne Adawa, mutanen Annabi Hud alaihi salam. Wanda aka daka musu tsawa su ne mutanen Annabi Salih da kuma mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Ina ba ta an gane. Sai ce ne wa minhum man khasafna bil ard, cikin sako da muka kisfe kasa da su, kamar mutanen Annabi Lut, kamar Karuna. Ina fata an gane da kyau. Sai ce wa minhum man aghraqna, cikin su kuma akwai da muka dilmiyar da su a cikin ruwa, kamar wa? Kamar mutanen Fir'auna. Kamar wa? Kamar mutanen Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane da kyau. Allah ce wa ma kana Allahu liyazlimuhum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, su ne suka zalunci kawunan su, domin sun yi fada da abin da Allah madaukakin sarki ya tabbaye, ya saukar da Qur'ani, ya saukar da littafai, ya aiko annabawa domin tabbatuwar gaskiyarsa, su kuma suka karyata. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kama su da laifukan su, fa za ka hum Allahu kizya fil hayatid dunya, sai Allah ya kama su da azaba ta wulakanci, azaba ta kunyata a rayuwar duniya. Ba kuma iyaka nan ba kenan, wala azabu lakati akbar, amma azaba lahira ita ce mafi girma, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani. Sai Allah ce Allah ya sa mun dace, Allah ya ƙara mana fahimta. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, mutum ya tabbatar da cewa ya riƙe karantarwar annabinsa sau da kafa. Ina fata an gane, da inda take da daɗi, da inda take da ɗaci, da inda ka gane, da inda ba gane ba. Ina fata an gane. Inda ba gane ba, ka nemi bayani wajen waɗanda suka gane. Ma'ana fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Inda har sahabbai manzon Allah, manzon Allah na cikin su, a gaban su ake saukar da Qur'ani, amma za Allah ya saukar da wata magana, su je wajen annabi neman bayani, kuma annabi zai wani bayani, ya su su ba su gane, su je wajen waɗansu su neman bayani. Ya kake ganin mu da muka zuwa bayan su? Ina fata an gane da kyau. Kaga mu ne min ba da aura, abin da baka ganewa kai nemi ganewa a wajen waɗanda suka san cewa sun fi ka ganewa. Allah ya shirye da mu, Allah ya ƙara mana fahimta. Abinda muka faɗe zama daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure ne wani gafaran Allah madaukakin sarki. Allah muna roƙonka, iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Allah waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu farin cikin rayuwarsu, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah muna roƙonka, zuriyarmu Allah ka musu albarka. Allah zuriyarmu Allah ka musu albarka. Allah ka inganta rayuwarsu, Allah ka inganta rayuwarsu, Allah ka sauƙi mana tarbiyyarsu, Allah ka sauƙi mana rayuwarsu. Ya Allah ka buɗa mana, ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka raba mu da talauci duniya da lahira. Ya Allah ka raba mu da rawa cikin kunci duniya da lahira. Ya Allah ka raba mu da rawa cikin kunci duniya da lahira. Allah wannan kasa ta mu, Allah ka ba mu aminci, Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah wannan fitintunu da suke tasowa na yan kidnapping da Boko Haram da sauran fitintunu na koyo da bayani, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana. Duk wanda kuma da sa hannunsu ake wannan ta'addanci, Allah masu shirya cikin su, Allah ka shirye da su. Allah waɗanda ba za su shirye ba, Allah muna kawo ƙarar su zuwa gare ka, Allah ka yi mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.